Ina kiran Ahlus Sunna wal Jama'a gaba ɗaya, musamman kasan Najeriya. Yan bid'a ana iya gaba ɗaya kai tsaye shi a samu ɗaya daga cikin maluman sunna, shi a ce ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko shi a samu yan bid'an Bauchi, Tijaniyan Bauchi, na Kano, na Maiduguri, na Gombe, nan na ne jihohi, shi su gama kai, wani ya faɗi, wani ya faɗi, a mai ca shi maluman sunna, shi mu kama hannu mu shiru, shi mu kama hannu kai mu shiru, ba gani shi shiru, shi yayi kaman da malamin kurun ake mi, illa qalilan minhum, shi maluman kaɗan daga cikin su. Kuma maluman suna difa'in me? Suna difa'in kitabu ne wa sunna, alkitabu wa sunna. Sai wancan satin na magana shan ce kitabatan wa sunna, kuskure ne, alkitab wa sunna. Difa'in da suke yi kenan. Duk hadisin da kaga malamin sunna ya ja, hadisin ya inganta ne. Kamar hadisin da Malam Lawan Triumph ya janna, hadisin ya inganta, kuma hadisin mu'jizozi manzala sun tabbata, hadisi sahihi ne, ba wani sauro da zai hana mu karanta wannan hadisin.
Sama.
Manzala ya faɗi abu, sai kai ka ce wa baka yadda ba, shi yasa zaka hana mu ahli sunna. To ba wannan ne, ba inda gizo ke saka kenan ba. Abin da nake son ku gane ne, kun ga abin da ake mashi Malam Lawan Triumph ga kai muku kaman da shi kada ake duba, da mu duka ake.
Kwarai.
Batun da Iran ya taso ga kaga wasu maluman sunna masu hawa minbari, kowa na ta yi, wani yabi na ya faɗi kaza, wani yabi na ya faɗi kaza, in wani magana ya tashi ana maja. Yanzu ya kamata maluman sunna, Ahlus Sunna Najeriya, ku yi maja.
Allahu Akbar.
Majan sunna da me? Da sunna. Mun gane ko? Nan ga waɗanda suke kamar ƙungiya, muna kiran ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shugaban mu su Sheikh Bala Lau da su Malam Kabiru Gombe da manya manyan maluman da ke wurin nan, da ɓangaren kuma Ahlus Sunna wal Jama'a da ke Kano, da waɗanda suke Bauchi, da wani kowa ya fito ku yi press conference. In an taba shi, an taba mu. Kuma hadithin nan mun faɗi yau, mun faɗi gobe, wanda bai mai ba ya gamu da mu filin daga. Amma yanzu zan tambaye ku, da Iran da kuka ta fama kuna difa'in suna, da hadisin ga, da Iran da hadisin, wanne ke da albarka? Hadisin ya fi shi albarka.
Allahu Akbar.
Akwai limamin da ya hau minbari, Iran, Iran. To nan ga an taba hadisin manzo Allah, hau minbari ka kare hadisin.
Dole. Kwarai.
Amma kun shiru kuna cikin Kano, kun shiru kuna cikin Kano. Shi yasa muna kiran Ahlus Sunna wal Jama'a, ku hada kai gaba ɗaya, yan Izala, Izalatul Bid'a, da kuma su babban malami mu Sheikh Abdul Wahhab, su Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ko ba ka ba? Ga su Alkanawi, ga su ɓangaren su Bauchi, su yan Dutsen Tanshi, su wani a gaggamu. Duba, ayi babban press conference, a bar gwamnati ya gane taba shi taba mu ne.
Allahu Akbar.
In ku ba ku yadda ba, ku ce ba ku yadda ba, mu ma mun yadda. Kul kullun ya'malu ala shakilati fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila.
Allahu Akbar.
Amma a same shi shi kada, wanya zagi, wanya ci mutunci, sha ƙyale, ayi shiru. Sai dai maluma kaɗan ke kare mutunci, su ma na Asadus Sunna da waye duka a gama kai, ko ba ka ba? Ayi press conference mai girma, a ce daga yau wani malamin sunna ya karanta wani abu ya tabbata cikin alkitabu wa sunna, to wallahi mu duka muna bayan wannan abin. Domin cikin Najeriya ma wa'ansu sun ce Annabi Isa Allah ne, amma suna cikin Najeriya, an ƙyale su. Ai shi ma cin zarafin Allah ne, ko ba cin zarafin Allah ba ne? Don Allah, a ce Annabi Isa Allah ne, cin zarafin Allah ne ko ba cin zarafin Allah ba ne? Amma an ƙyale su. Ko wanga bayani aka ce Ummu Haram ta fi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwarkwata, tana gyara mu manzo Allah. Dan adam ne, dan adam ne. Manzo Allah na iya jin yunwa wata 3 bai ci abinci ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba yi haka ba? Sannan manzo Allah ya je yaƙin Uhud, aka ji mai ciwo, ko ba ka ba? Manzo Allah, Allah ce da manzo Allah, sabai na mamaki, Allah ce kul innama ana basharun mithlukum, ni mutum ne irin ku, abubuwan da ke samun ku yana iya samun. Manzo Allah yana yi jin yunwa. Dan Allah, in manzo Allah ya ji yunwa ya ci abinci, sha ce da kasa ne. Manzo Allah na yi jin yunwa har yana yin abinci ya ci. Jabir ya kai shi gida ya bashi abinci ya ci. Manzo Allah ya ji yunwa ya fito da ranar saka. Abubakar ya ce, manzo Allah, na ka fito? Ya ce yunwa. Kai kuma Abubakar? Ya ce wallahi ni ma yunwa.
Wayyo Allah.
Umar kuma ya gamu da su, ya ce lafiya na kuka fito? Suka ce yunwa. Ya ce ni ma yunwa. Sannan wani sahabin manzo Allah suka je gida, sahabin nan ya yanka musu rago, ya gasa musu, suka ci. Manzo Allah ce la summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Har manzo Allah ya baraka fidda katarar rago, ya ce a kai ma Fatima, ita ma tana jin yunwa.
Wayyo Allah. Sallallahu.
Wanga aibi ne. Manzo Allah na fitsari, Ko dai na zan tambaye ku, husari matsala ne ko ba matsala? Ai, wani ruwa ne da bai da abin, amma manzala na fitsari, manzala na fitsari, manzala na wanka.